Idan za ku yi magana, maganan nan a ɓangaren wa'azi ne, maganan nan a ɓangaren hukunci ne a kotu a matsayinka na alkali, maganan nan a matsayinka na mai ba da shaida ne, maganan nan a matsayinka na mai ba da labari ne, duk lokacin da za ku yi magana ku yi adalci. Wannan wasiya ce da Ubangiji Ta'ala ya yi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ko namiji, kowane ɗaya daga cikin mu ana buƙatar ya yi maganan adalci. Lokacin da zan faɗi magana da ta shafi wani ɗan uwana, in faɗi magana ta adalci. Kada son shi da ƴan uwantakar da ke tsakaninmu ta yi tasiri in ɓoye laifinsa bayan yana da laifi. Kada ƙin wani ya yi tasiri in jingina masa laifin da bayi da shi. Wannan kuskure ne. Ƙiyayya ko soyayya kar ta yi tasiri cikin hukuncin da zan ɗauka in ni alƙali ne a kotu. Ƙiyayya ko soyayya kada su yi tasiri kan shaidar da zan bayar idan an kira ni ba da shaida a kotu. Ƙiyayya ko soyayya, kusanci ko nesanci, kada ya yi tasiri a cikin maganar da zan faɗa game da kai, cikin ba da labari, cikin bayanin da zan yi game da kai. Shine wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidani wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji Ta'ala ya hore mu da yin adalci game da masoyi, ya hore mu da yin adalci game da makiyi. Wanda muke daidai da shi, mai masa adalci, wanda muke mun sha bamban da shi, mai masa adalci. Wannan ba kowa ke iya yin wannan ba. Dan galibin mutane soyayya na sa su ɓoye laifin wanda suke so, ƙiyayya na sa su jingina mutum laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda kuma wannan kuskure ne. Idan za ku yi magana, maganan nan a ɓangaren wa'azi ne, maganan nan a ɓangaren hukunci ne a kotu a matsayinka na alkali, maganan nan a matsayinka na mai ba da shaida ne, maganan nan a matsayinka na mai ba da labari ne, duk lokacin da za ku yi magana ku yi adalci. Wannan wasiya ce da Ubangiji Ta'ala ya yi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ko namiji, kowane ɗaya daga cikin mu ana buƙatar ya yi maganan adalci. Lokacin da zan faɗi magana da ta shafi wani ɗan uwana, in faɗi magana ta adalci. Kada son shi da ƴan uwantakar da ke tsakaninmu ta yi tasiri in ɓoye laifinsa bayan yana da laifi. Kada ƙin wani ya yi tasiri in jingina masa laifin da bayi da shi. Wannan kuskure ne. Ƙiyayya ko soyayya kar ta yi tasiri cikin hukuncin da zan ɗauka in ni alƙali ne a kotu. Ƙiyayya ko soyayya kada su yi tasiri kan shaidar da zan bayar idan an kira ni ba da shaida a kotu. Ƙiyayya ko soyayya, kusanci ko nesanci, kada ya yi tasiri a cikin maganar da zan faɗa game da kai, cikin ba da labari, cikin bayanin da zan yi game da kai. Shine wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidani wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji Ta'ala ya hore mu da yin adalci game da masoyi, ya hore mu da yin adalci game da makiyi. Wanda muke daidai da shi, mai masa adalci, wanda muke mun sha bamban da shi, mai masa adalci. Wannan ba kowa ke iya yin wannan ba. Dan galibin mutane soyayya na sa su ɓoye laifin wanda suke so, ƙiyayya na sa su jingina mutum laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda kuma wannan kuskure ne. Idan za ku yi magana, maganan nan a ɓangaren wa'azi ne, maganan nan a ɓangaren hukunci ne a kotu a matsayinka na alkali, maganan nan a matsayinka na mai ba da shaida ne, maganan nan a matsayinka na mai ba da labari ne, duk lokacin da za ku yi magana ku yi adalci. Wannan wasiya ce da Ubangiji Ta'ala ya yi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ko namiji, kowane ɗaya daga cikin mu ana buƙatar ya yi maganan adalci. Lokacin da zan faɗi magana Da ta shafi wani ɗan uwana in faɗi magana ta adalci, kada son shi da ƴan uwantakar da ke tsakaninmu ta yi tasiri in ɓoye laifinsa bayan yana da laifi. Kada ƙin wani ya yi tasiri in jingina masa laifin da bayi da shi, wannan kuskure ne. Ƙiyayya ko soyayya kar ta yi tasiri cikin hukuncin da zan ɗauka in ni alƙali ne a kotu. Ƙiyayya ko soyayya kada su yi tasiri kan shaidar da zan bayar idan an kira ni ba da shaida a kotu. Ƙiyayya ko soyayya, kusanci ko nesanci, kada ya yi tasiri a cikin maganar da zan faɗa game da kai, cikin ba da labari, cikin bayanin da zan yi game da kai. Shine wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidani wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala ya hore mu da yin adalci game da masoyi, ya hore mu da yin adalci game da makiyi. Wanda muke daidai da shi mai masa adalci, wanda muke mun sha bamban da shi mai masa adalci. Wannan ba kowa ke iya yin wannan ba, dan galibin mutane soyayya na sa su ɓoye laifin wanda suke so, ƙiyayya na sa su jingina mutum laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda kuma wannan kuskure ne.